إله العالمين تعالى خديمك نادى يا رسول تعالى.
خديمك نادى يدعو محمدا وليس يرى غير الرسول استكمالا.
خديمك نادى يا رسول فلا أرى فقيرا إلى غير الإله تعالى.
Jërëjëf Baay war nañu.
Jërëjëf Baay.
La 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 la.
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 Jërëjëf Baay.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci. Muna gaida kowa da kowa da shehanai da sharifai da malamai. Sannan insha Allahu ta'ala yau ga mu ɗauke da tsaraba na wannan wata mai tarin albarka, wata na Ramadana insha Allahu ta'ala. Wannan sirri ne wanda insha Allahu aka yi, to lalle ana samun buɗin harkoki da kuma kariya, dafa'i ne kuma jalabi ne insha Allahu, da kuma dukkan wani buƙatunka da izinin Allah ta'ala zai biya a cikin wannan shekara. Ana so duk shekara a watan azumi ana aikata wannan sirri mai tarin albarka. Watan sirrin ganan yanda yake, sirri ne wanda aka cicciro wasu surori daga Ƙur'ani wanda ba su da lamalif a cikinsu insha Allah. Kuma lalle idan mutum ya yi shi a cikin wannan shekaran zai samu alkhairai masu tarin yawa wanda sai ya yi mamaki, da buɗi da fatahi iri-iri insha Allahu ta'ala. To yanda sirrin yake shine ana fara aikin ne ranan 21 ga watan Ramadan. Idan 21 ga watan Ramadan ya kama, to a wannan rana ake fara yin aikin zuwa har ƙarshen wata. Ranar 21 ga watan Ramadan ana karanta Alam nasharaha laka sadaraka zuwa ƙarshen sura ƙafa 360 adadin kwanakin shekara kenan. Sai ranar 22 ga watan Ramadan ana karanta Inna anzalnahu fi lailatul qadri ƙafa 360 adadin kwanakin shekara. Sai ranar 23 ga watan Ramadan ana karanta Alƙari'atu Malƙari'a ƙafa 20 ƙafa 360 adadin kwanakin shekara. Sai kuma ranar 24 ga watan Ramadan ana karanta Alam tara kaifa ƙafa 360 adadin kwanakin shekara. Sai kuma a ranar 25 ga watan Ramadan ana karanta Iza ja'a nasrullahi wal fatahu ƙafa 320 ƙafa 360 adadin kwanakin shekara. Sai ranar 26 ga watan Ramadan ana karanta Tabbat yada abi lahabin wa tabba zuwa ƙarshen sura ƙafa 360 adadin kwanakin shekara. Sai ranar 27 ga watan Ramadan ana karanta Qul huwallahu ahadu zuwa ƙarshen sura ƙafa 360 adadin kwanakin shekara. Sai ranar 28 ga watan Ramadana ana karanta Qul a'udhu birabbil falaki ƙafa 360 adadin kwanakin shekara. Sai kuma ranar 29 ga watan Ramadana ana karanta Qul a'udhu birabbin nas ƙafa 366 a ƙafa 360 dai adadin kwanakin shekara. To insha Allahu aka yi haka zuwa kwanakin da na faɗan nan, To lalle za a ga abin mamaki a wannan shekara. Kuma ana so dukkan watan Ramadan in ya kama a kowane shekara ana so a dinga yin aikin. Sannan kowane rana idan kai kai ƙarshen wurdi sai ka roƙi Allah buƙatunka, haka har zuwa ranar ƙarshe. To insha Allahu ta'ala duk wanda ya wannan aiki zai yi mamaki sosai. Shine muka fito da aikin muka ba da shi kafin kwanakin ya zo, sai mutane su zauna a shiri. In kwanakin ya zo kawai sai a hau kan aikin ɗin. Allah ya taimake mu gaba ɗaya ya kuma ba da sa'a da nasara da dukkan buƙatunmu baki ɗaya albarkacin wannan wata mai tarin falala da albarka. Kuma Allah ya sa muna daga cikin ‘yantattun wannan wata. Allah ya tattara duk alkhairin wannan wata ya ba mu, masha Allah.